Wannan wato abin da ine ma na kuɓutar da kansa shi Yusufa, liya alama, dan sarki ya sani da sauran mutane cewa ni ban ci amanarsa ba, bilgaiba, a bayan idansa, wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina, Allah baya shiryar da makircin masu cin amana. Alhamdulillah, amin, amin. Na'am. An hakaito.
أصدق الناس فراسة.
Wato wanda ya fi kowa wato iya saurin gane al'amura.
عزيز مصر.
Shine sarkin Misira.
الذي قال في يوسف.
Wanda ya faɗa akan Annabi Yusufa.
أكرمي مثواه.
Da ya ce ki girmama wato mazauninsa.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Ya kusanta wannan yaro wato ya amfanar da mu ko kuma mu riƙe shi ɗa.
وآسية بنت مزاحم.
To da kuma Asiya bintu Muzahimin.
قالت.
Ta ce.
مثل ذلك في موسى.
Ita ma ta faɗa a cikin Annabi Musa.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه
Da ta ce asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada.
وأبو بكر الصديق.
Da Abubakar Siddiqu.
عندما حضره الوفاة.
Yayin da mutuwa ta zo masa.
قال.
Ya ce.
إني حلفت فيكم عمر بن الخطاب.
Na halifantar muku da Umaru ɗan Haɗabi.
وأظن أنه سيعدل.
Wato sai ina zaton zai muku adalci.
إن كان كما أظن.
Wato in ya kasance kamar yadda nake zato.
الحمد لله.
Walhamdulillahi.
وإن كان غير ذلك.
In kuma wato ya saba kan zato na.
فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب.
To duk wanda i zalunci wato da sannu zai san makomarsa.
فراسته في عمر.
Wato firasarsa akan Umar.
صدقت.
Ta yi gaskiya.
ثم زليخا.
Sai Zulaiha.
بنت ديموس.
Wato
ديموس.
‘Yar Ɗaimusu.
ملك المغرب.
Wato sarkin Magarib.
كانت بنتا باهرة الجمال.
Wato mace ce mai tsananin kyau.
فخطبها الملوك.
Sarakuna sun nemi aurenta.
فلم تقبل.
Ba ta yarda ba.
لأنها رأت في المنام.
Kamar saboda ta yi mafarki.
رأت في المنام شابا جميلا.
Ta yi mafarki da wani saurayi kyakkyawa.
ما رأيت قط مثل جماله.
Ba ta taɓa ganin wani saurayi mai kyansa ba.
فسألت عنه.
Sai ta tambaya wane ne wannan yaro?
فقيل لها.
Sai aka ce da ita.
هذا عزيز مصر.
Wannan sarkin Misira ne.
فقالت لأبيها.
Sai ta ce da babanta.
إنها لا تتزوج إلا بعزيز مصر.
Ita ce ita ba za ta auri kowa ba sai wannan sarki na Misira.
فصارت تأتي الرسائل من جميع الملوك.
Ce shi kenan ya zama sarakuna suna aiko mata da wasiƙu.
والأغنياء.
Da mawadata na duniya.
والكبرياء.
Da manya-manyan mutane.
إذا أرب لها أبوها رسالة.
To idan babanta ika mata wasiƙa.
تقول.
Sai ta ce.
وعزيز مصر ما كتب.
Sai ta ce shin shi Azizu Misra har yanzu bai rubuto takarda ba ne?
حتى مرضت.
Wato har ta yi rashin lafiya.
وظهر فيها العشق.
Wato eh.
وظهر فيها العشق.
Sai wato soyayya ta bayyana a fuskarta.
حتى ظن أنها مجنونة.
Har ma dai aka dinga ganin kamar kan kwakwalwarta ta motsu.
أو مريضة.
Ko kuma ba ta da lafiya.
سلموها للأطباء.
Sai suka kai ta gurin likitoci.
فلما رأوا فيها مرضا.
Yayin da
فلما رأوا فيها مرضا.
Yayin da suka ga ciwo a jikinta.
قالت.
Ta ce.
إنها عاشقة تحب رجلا لم تره.
To sai suka ce wannan ciwon ta soyayya ce ga wani mutum wanda bata taba gani ba take tsananin so har ya zama mata ciwo.
فكتب أبوها إلى عزيز مصر.
Sai babanta ya rubuta wasiƙa zuwa ga Azizu Misra.
أنه يزوجه بنته.
Cewa zai aura masa ‘yarsa.
ولا يرسل وفدا.
Zai ya turo wato wakilai.
يأخذونها إليه.
Su zo su ɗauke ta su kai ta gurinsa.
فأتى الرسول عزيز مصر.
Shikenan sai wannan mutane suka zo wajen sarkin Misra.
فجهزها أبوها.
Sai wato wakilan sarkin Misra suka je wajen babanta, sai babanta ya shirya ta.
بالأبيد.
Da bayi.
والإماء.
Da kuma wato sadaku.
والأموال.
Da dukiya.
فركبت إلى مصر.
Shikenan ta hau kuma aka tafi da ita zuwa ƙasar Misra.
فتلقاها زوجها قدمير.
Sai Ƙidimiru ita reta.
فلما نظرت إليه.
Yayin da ta kalle shi.
فإذا هو ليس الذي رأت في المنام.
Sai ta ce wannan ba shine wanda ta gani a mafarki ba.
فحزنت.
Sai ta yi baƙin ciki.
حزنا شديدا.
Baƙin ciki matsananci.
صارت تبكي ليلا ونهارا.
Sai ta dinga kuka dare da rana.
فإذا الزوج إنينا.
Eh?
فإذا الزوج
Sai shi kuma Ƙidimirun nan.
إنينا.
Shi kuma wato ba shi da ƙarfin maza, wato irin masu ƙaramin azzakari ne, baya ma saduwa da mata.
فبقيت هذه المدة.
Sai kenan sai ta zauna tsawon wannan lokaci.
عند عزيز مصر.
A wajen shi sarkin dai ana zauna haka.
فإذا يوسف دخل عليها غلاما.
Shi kenan ana nan kwatsam sai ga an kawo shi mijin nata ya siyo Annabi Yusuf a lokacin da aka fito da shi daga rijiyar nan yana ɗan yaro.
فنظرت إليه.
Sai ta kalli Yusufa.
فإذا هو الرؤيا التي رأت من قبل.
Sai ta ga ashe shi ne ta yi mafarki da shi saboda zai zo gidan wannan sarkin Misira. Wato shi ne soyayyar da ta kata Misira ita Zulaiha. Ita 'yan Maroko ce, kuma dai shi kuma Azizu Misira daman ba kurwansa da mata, shi yasa ma bai nemi aurenta ba. To kuma an ce sarkin Maroko ya bashi ita, shi kuma ba zai ce ba zai karɓa ba dan kar asirinsa ito na ce ai shi ba ma ya saduwa da mata, tunda ma irin masu kankanin azzakari ne, ba ma ya sha'awan mace. To shi da haka shi sa ya karɓe ta ya zauna da ita dai na ta ba ta haƙuri, har kuma kwatsan sai ga Annabi Yusuf an kashi yana dan yaro, tana kallonsa sai ta ce wannan shine wanda ne mafarki da shi. Ashe ba a gidan sarki Azizu Misra a nan abin zai faru. To saboda haka ta zauna ta yi wannan bakin ciki, kuma har ya je ya kurkuku ya fito ya zo ya zama, sannan ta tsufa kuma sannan Allah ya masa izini kuma ya aure ta. To sannan aka ce kuma ya lulluɓe ta da wani mayafi ya mata addu'a, ta koma budurwa kamar wato bata taba aure ba, wanda kyanta kuma ya ƙari ya ninninka kuma. To sannan Annabi Yusuf kuma ya aure ta. Ƙila ma an ce suna da ƴaƴaye tsakaninsu. Alhamdulillah. To alhamdulillah jama'a, ga kamar yadda muke faɗa kullum, wannan wata mai tarin albarka na Ramadan wata ne na sake zage dantse da kuma wata ne na faɗakarwa da ainihin manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin a lokacin ne ake so a motsa Alƙur'ani a yi aiki da shi. Dama abin da manzan Allah ya zo da shi kenan, gyaran zukatan bayi su zama masu bin Allah, masu bin manzan Allah, masu tsoron Allah, masu bautar Allah, masu neman alkhairin da yake wajen Allah. Kar ya zama wato duniya ce a gabansu. Gyaran zukatan nan shi manzon Allah ya zo da shi. Adalci tsakanin bayin Allah baki ɗaya shi manzon Allah ya zo da shi. Wannan shine abin da musulunci ya zo da. To a wannan wata na Ramadan shine zaka karanta Qur'ani kaga umarnin da Allah yi, ayi kaza, kar ayi kaza, ayi kaza. Kuma duk da wannan umarni da Allah ya bayar a cikin Qur'ani yake cewa wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta rabanka na duniya. Ba ana nufin ka zo ka ba duniyar kulliya ka ba, kamar yadda yanzu muke galibi mun fi ba duniya muhimmanci. Don mafi yawancin mutane da sun zo wajen da ake wata ibada, to daga nan fa sun rabu da Allah. Allah salamu alaikum, sai mun dawo, sai kuma a bazama fa sai abin da hali. In ba a yi sa'a ba, in an shiga gari kuma abin da za a yi sai ya lalata abin da aka zo aka yi a masallatan ko gurin wuraren da ake ibada. Ka yi ibada ka ta yi kyau ta karɓa, amma ka fantsama gari ka je ka yi wata shigantaka babba wadda za ta lalata wannan aikin kuma da ka aikata. To saboda haka shi musulmi ba a ce wai ya manta da duniya ba, amma dai ya zamo lahira ita ce babban burinsa. Saboda dukkanmu ruhinmu yana nan. Shi ɗan adam abu ne da ya kasance da abu biyu, jiki da ruhi, kuma kowa da buƙatarsa. Shi jiki yana son ya ci, ya sha, ya ji daɗi, ya yi wane ne, irin wannan buƙata ce ta jiki. Amma ruhi ma yana da tasa buƙata, shine komawa zuwa ga Allah, ambatan Allah, salati ga manzon Allah, istighfari. Shi kuma jiki a nan zaka bar shi a duniya, amma ruhi yana nan zai tafi. Don da ake cewa an mutu an mutu, ba wai ana nufin in mutum ya mutu shikenan ai ya shiga kabari an rufe shi, a'a, ruhin ne zai fita. Ruhin zai fita ba tun ba a je kabarin ba, shi ruhi tuni yayi waje dama. A lokacin da wani ma ake kukan ya mutu, shi yana tsaye kan mutanen da suke kukan yana kallon su, yana ma musu ina ma sun san abin da ya sani, da sun gyara kaza, sun gyara kaza. Ai ba wani abu ne yasa aka rufe tsakanin mamata da mu da muke nan ba, saboda kada su ba mu satar ansa. Ita kenan dalili. Shi ya ji ya ga ainihin leƙi ne, sai ce kai, Ina ma zan iya gaya su wani su tsaya gu kaza, su tsaya gu kaza. To a'a, ana so kowa ya ci jarrabawarsa ne, kamar yadda shi ma wanda mutum ya ci tasa. To saboda haka ka dage, rayuwa ta ruhi ita ce ta dindindin har abada, kuma ɗan zaman da muke saboda waccan ɗin muke zama. To ya za ka hidimta wa abin da za ka bar shi a cikin ƙasa? Gangar jikinka za ka bar shi a cikin ƙasa, tunda shi kansa jikin namu malamai suna saɓani, shin wannan jikin ne za a tashi da shi ko wani sabo Allah zai wa mutane? To aka ce a'a, shi kansa jikin kai ne za ka gina wa jikin da kanka da wannan ibadun dai da kake rainawa. In ka kyautata sallah, ka komai da nutsuwa da abin haka ake suranta jikinka. Kuma in ka tashi a alamul arwahi, in kai sallah mara kyau sai ka fito a can mummuna. In kai sallah mai kyau, zikiri mai kyau, karatun Qur'ani mai kyau, sai surarka ta lahira ta dinga haske tana kyau. To saboda haka komai shi kai kake wa kanka. Kamar yadda Annabi ya tafi Isra'i ya ga wasu mala'iku suna gina gidaje, sai kuma ya ga sun tsaya. Manzo Allah ya ce da Jibrilu, waɗannan ya daga suna aiki sai su tsaya? Ce ai kayan aikin ne suke karewa. Yace to ina kayan aikin? Yace ai masu kayan ne suke aikowa daga can duniya ana gina musu. In sun ambaci Allah, subhanallahi walhamdulillahi wala, sai su tashi ai ta kawo kayan aikin kenan. Da sun yi shiru kuma sai mala'iku su ga ba kayan aiki, sai su zauna suna jira a kawo. To komai kai kake gina wa kanka. To ya kamata mai hattara, musamman dai a wannan wata, wata ne na sabunta aiki, wato na zaburar da mutane. To ya kamata mu zabura ɗin, kuma zaburar da babu in azumin ya wuce ba za mu aje makamanmu ba, a'a, sannan ma za mu daɗa ci gaba har wani Ramadan ɗin ya sake dawowa. Allah ka datar da mu, Allah ka yi mana ka tare, ka samu cikin wanda kake yantawa. Salati 10 ga Annabi.